A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nazzil minal qur'an ma huwa shifa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau kuma da yardan Allah da izinin Allah mun zo ma 'yan uwa da wata tsaraba, wani sirri wanda ba mun cika ba da irin shi bane ko kuma mun cika yin magana akan irin wa'innan sirrika, sakamakon a wannan gida akwai almajirai, akwai kuma waɗanda ba almajirai ba. Shi yasa ba kowane sirri muke fitarwa ba. Kada wani sirri ya ɗauki hankalin wani ba tare da kuma yana da ilimin abun ba. To insha Allahu ta'ala a hakan ma ne ya sa muka buɗe wannan group na Jawahirul Asrar TV inda ake koyar da ilimin rauhani. Insha Allahu ta'ala a yau kuma za mu zo muku da sirri ihdarul jinni, ma'ana bayyanan aljani. ‘Yan uwa za su yi mamaki a kan wannan sirri wanda a lokaci guda ba zai wuce minti 3 ba. Kowane irin aljani ka ga daman kira za ka kira shi, ko rauhani da dai sauransu, ko shiɗanu. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, danna mana alaman subscribing domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Danna alaman ƙararrawa domin kowane lokaci muka ɗaura wani sabon sirri YouTube za su sanar da kai ba tare da ka zo ka duba ba. Bayan haka ka danna mana alamar liking a wannan bidiyo domin wannan bidiyo ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana. Insha Allahu ta'ala ga sirrin kamar haka. Asma'u azimati lissulaimaniyatu, waton wasu sunaye ne masu girma daga Annabi Sulaimana bin Dauda wanda ake amfani da su wajen kiran kowane ruhi, kowane shaiɗani, kowane maridi, kowane aljani, kowane rauhani. Ya kai wannan ɗan uwa da ka samu wa'innan sunaye, to ka yi amfani da su ta hanyar da suka dace, domin idan ka karanta su ƙafa uku ka kira sunan wani aljani da kake so ya bayyana, to zai bayyana kamar ƙyaftawan ido. To ‘yan uwa za su yi mamaki, to akwai dama akwai wa'innan sirrika, to amma idan ilimin mutum bai kai can ba, to gaskiya ba zai same su ba. To wa'innan sunaye kenan. Insha Allahu ta'ala wa'innan sunaye ba ma sai an yi cikakken bayani a kansu ba. Kamar yadda kuka sani, Annabi Sulaimana bin Dauda Allah ya bashi sarauta na mutum da aljani, inda wazirinsa Asifu bin Barkhiya wanda Allah ya bashi ilimi kuma na sanin Ismullahil Azim, wanda daga baya ma shine ya yi abun da aikin da aljanu suka kasa yi, wanda a cikin ƙyattawan ido ya kawo a gadon Balkisu. To a wannan dai duniya musulmi dai ko kiristan, to duk suna da wannan labari. To a cikin iliminsa shi kuma Asifu bin Barkhiya ya ta fitar da wasu sunaye daga Annabi Sulaimana bin Dauda waɗanda suke da girma, waɗanda ake amfani da su. Waton wa'innan sunaye ne masu girma wa'inda idan aka yi amfani da su, to ya zama dole shi hadimin da aka kira sunan shi ya bayyana kamar ƙyattawan ido. Abin zai ba ku mamaki ya ku ‘yan uwa. A inda shi kuma Asif bin Barkhiya, a inda aka sa sunayen da yake ta ambata a cikin littafin Al'ajinasi, to wa'innan kuma wasu ɓoyayyun sunaye ne, kuma.
Wa'inda aka samu daga manya-manyan malamai ba a sa su a cikin wannan littafi na Al'ajinasi ba. To a yau kuma muka yanke shawara za mu kawo muku su, kuma gashi mun bayar. To saboda haka insha Allah wa'innan sunaye, kamar yadda kuka sani, a ilimin rauhani ana neman izinin rauhani, sannan kuma ba kowane suna ne za a iya ɗauka a ba kowa ba. Saboda haka yana buƙatan mai neman wa'innan sunaye kuma yake da sha'awar su yi amfani da su, to zai mana magana ta WhatsApp ta wannan number, zai biya abin sadaka za a bashi, kuma za a bashi izinin rauhani. ‘Yan uwa, ɗan bayani kaɗan daga izinin rauhani. Ba ta yiwu ka yi aiki na rauhani ba ba tare da izinin rauhani ba, sai dai ya danganta da irin ayyukan da kake yi da kuma yadda ayyukan suke. Amma dai dukkanin wanda yake so ya samu aiki na rauhani cikin sauƙi, to ya nemi izinin rauhani daga wani malami ko wani shehinsa. To ‘yan uwa dai da yawa sun karɓi izinin rauhani kuma wanda muka samu daga manyan malamanmu wanda ake yi na salatin izinin rauhani, kuma sun karɓa sun yi amfani da shi kuma an dace. Saboda haka insha Allahu a nan za mu dakata. Mai neman ƙarin bayani ya muna magana ta WhatsApp ta wannan number. Mai wata tambaya kuma ya yi comment, insha Allahu ko mi ka yi za mu duba kuma mu baka ansa. Sannan kuma insha Allahu ‘yan uwa, kada a manta da alamar subscribing, a danna mana ita, kada a manta da like a wannan bidiyo, kada a manta da sharing zuwa ga ‘yan uwa almajirai domin su ma su amfana. To saboda haka da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah kuma ya ƙara dawo da mu.